Kishiyata. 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 Kishiyata.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi, infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam. Yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfaɗiya, mafarkai ko kuma mace ta kasa samun miji ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin kuma cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.
Kishiyata.
Tabbas mijinki ba zai sake ki ba, amma yana nan yana shirye-shiryen yi miki kora da hali.
Kora da hali kuma? Ban gane ba, kamar yaya?
A zuciyarsa tsohuwar matarsa ce kawai, sai wacce yake shirin shigo da ita.
Aure fa ka ce, ni Jamilu zai wa haka?
Tabbas mijinki zai ƙara aure. Sannan a yanzu babu ki a cikin zuciyarsa. Don yanzu haka ma sun daidaita da yarinyar.
Don Allah a farraka su, a cusa tsana da gaba a tsakaninsu. Ai yacce za a yi su ji ba ma sa son ganin junansu.
Ki kwantar da hankalinki. Yanzu haka auren nasa ma akwai ɗimuwa, shi yasa kika gan shi a burkice.
Ɗimuwa kuma? Wani irin ɗimuwa? Ban gane ba.
Babu tabbacin yiwuwarsa, ko bai auri wannan ba, zai iya neman wata ya aura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bakar ashana, duk duniya ba macen da ta kai ni tsanar kishiya.
Ke! Ba a kiran wannan a nan gurin. Kada ki ƙara kiran sunan Allah a nan gurin.
Ka yi haƙuri bakar ashana, ni ma ɗimuwar na shiga, amma ka taimake ni.
Mijinki yana son auro wacce za ta riƙe masa 'ya'yansa, tunda ke kin kasa riƙe su.
Bakar ashana, ba zan taɓa iya riƙe wa'innan yaran ba. Uwarsu ta ja min baƙin cikin da ba zai taɓa fita a raina ba. Ni inda Halima a musu abu, a mishi abin da zai manta da yaran.
Aikin ki zai yi yarinya. Ki je gida ki jira sakamako.
Bakar ashana.
Ƙona gari guda ɗaya tak, sai na ƙona ƙasashe fiye da 1000.
Ai shi yasa na yarda da aikinka bakar ashana. Idan ba gunka na zo ba, ba inda nake zuwa in ji daɗin aiki.
Kin ga, kada ki min daɗin baki, ki ajiye kuɗi kawai ki tafi. Akwai masu jira.
Yanzu ma kuwa wannan kyakkyawan labari haka? A a a a.
Allah ya sa a dace.
Amin ya Allah. Ai na ji kina ta magana na ce to ban dai sani ba.
Ke ni Sayama, Wai ya har yanzu ban ga canji a tattare da ke ba, me yake faruwa ne?
Canji? Wani irin canji ke so ki gani? Ai, na yi addu'a, na kuma ƙara yin addu'a, kuma na yi istihara. Yanzu kwata-kwata ma ba na jin sa a raina. Me aka yi aka yi wani Safiyanu? Ke, ni fa yanzu ba na tunanin ma zan ƙara saka shi a ido.
Kai, alhamdulillahi, hakkin sa na ji daɗi. Kin ga yanzu kowa ma hankalin shi zai kwanta, hankalin mama za ta kwanta lim. Kowa a gidan nan zai samu kwanciyar hankali. Kin burge ni wallahi.
To, shikenan, Allah ya sa mu dace.
Amin dai ke ka.
Lela, Lela, lafiya? Me ya faru na ga kin zauna shiru?
Ba komai. Lafiya lau Mommy.
Ban gane ba komai ba. Bayan na san yanayin fuskan ki in kina cikin farin ciki ko ɓacin rai, sannan ga damuwa ya bayyana fuskan kina cikin babu komai. Laila, ki faɗa min damuwanki ko dai ba kya so ki samu maganin damuwanki ne?
Ba komai Mommy.
Duk duniya ba wanda zaki ga matsalan ke wuce ni. Da haka me yake damunki?
Mommy, ya Ahmad ne.
Ya Ahmad. Me ya faru da shi?
Mommy, Ahmad baya so na. Duk yadda na yi nuna masa abin da ke raina sai kamar baya so na.
Yanzu ke daman Laila Ahmad ɗin da kike so, kika yi shiru baki faɗa mini ba?
Yanzu ma kin ga Mommy, tun jiya nake kiran shi ya ƙi ɗagawa.
Ai da tuni kin sanar da ni da an wuce wannan matsala. Ke ko da wata ya ɗauko daga waje ya kawo ce yana so. Balantana bai ɗauko ya kawo ba. Ke ko da ya ɗauko an sa rana, da tuni zan rushe saboda farin cikin ki.
Allah Mommy?
Ƙwarai kuwa da gaske. Kina son shi za mu bari ya je ya ɗauko mana wata daga waje wadda ba mu san ma halinta ba? Kin gani, ki kwantar da hankalinki, insha Allah zan samu yaya da wannan magana. Na san kuma za ta yi murna da farin ciki kin ƙara danƙon zumunci tsakaninmu.
Amma Mommy, kina ganin zai amince?
Me zai hana? Ai ke ba kalan macen da za a wa namiji ta yi ba ya ce baya so, da me ya fi ki? Wataƙila ma tun da yake son ki, ƙwarjini kika mishi ya gagara furta miki.
Ai na ga idan muna wasa akan magana sai ya nuna kamar baya so.
To ai kima wasa kika ce, yanzu kuma da gaske za a yi ba da wasan ba. Yanzu kin gani, ki tashi mu je ki ci abinci.
Mommy, me kika dafa?
Kalan abincin da kika fi so in muka je za ki gani. Taso mu je ki ci abinci.
To Mommy, kamar ko kin san yunwa nake ji. Love you Mommy.
Love you too. Tashi mu tafi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ma fita zaki?
Wallahi fita nake sanyi. Ai na ɗauka ba za ka zo ba.
A ina wallahi.
Saboda yanzu kai ka zama uwar kanka, ka zama uban kanka.
A'a, ya haƙuri wallahi, wasu abubuwa ne suka ɗan shige mun duhu, amma dai shi yasa ma ban samu na zo da wuri ba, ai haƙuri.
To ni yanzu ba wannan ba, ya kuka yi da Asiya? Shi nake so in ji.
Ai umma, wato magana ai sai da ce za mu tattawa da an ƙyale magana yarinyar nan, saboda kar a zo ai abu da zai ɓata zumunci.
Zumunci ya lalace, kai ka isa ka lalata mana zumuncin mu da ɗan uwana?
Umma, abin da ake duba yanzu, yaran yanzu sun ce suna son kama ya aka kaya, balantana ka ce kana son su kuma suna ba sa son ka.
Safiyanu kenan. Sannu yaron jiya, yanzu kai har a gabana zaka buɗi baki ka ce wai yaron jiya, kai yanzu yaron yaushe ne?
Amma yarinyar nan ya karama. Wallahi ba dan haihuwa ta mun jinkiri tsakanina da Lantana ba. Wallahi da na haifi kamar wani yarinya. Aba umma, a duba a gani mana.
Kaga, saurara, to yanzu ba magana haihuwa ake ba, wai ka ce wai ko ka yi jika da ita. Hasiya dai ita zaka je ka aura, saboda haka bana son wata magana. Saboda ni maganar matarka bana son ka kuma yin maganar matarka, balle ka ce min zaka dawo da ita.
A'a, daman magana dawowa da ita fa babu, sai dai yanzu akwai wani abun a kudindina fa wallahi.
Kamar me fa?
To ai ga Lantana bayan mun rabu dai abubuwa suka abin da wallahi dai juna biyu ne da ita.
Eh? Juna biyu.
Wallahi tallahi.
Nawa kai mata?
Wallahi saki uku ne rusu wallahi.
Shikenan abu ya lalace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Domin.
Rabawa al'umma magunguna kyauta fi sabilillahi domin rage musu raɗaɗi na rayuwa da kuma damuwa. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar ba da magani akan matsaloli da suke damun al'umma. Cibiyar mu ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'umma kamar yadda ta saba yi a duk shekara, tana ɗaukan wasu lokuta domin rabawa al'umma magunguna kyauta. Wannan cibiya za ta fara wannan aiki ne daga jihar Borno, inda kuma za ta kewaya duk inda rassanta suke a jihohin Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Al'ummar Maiduguri birnin Shehu, ni Abdullahi Alhikima ina miƙa gaisuwa ga zaɓaɓɓen gwamna Babagana Umara Zulum. Haka ina miƙa gaisuwa da girmamawa ta ban girma ga mai martaba Shehun Borno, wanda masoyi ne kuma uba ne ga wannan cibiya ta Alhikima, kuma ya sa mata albarka shi da bakinsa. Muna godiya mai martaba. Wannan cibiya za ta ba da magunguna kyauta fi sabilillahi a cikin garin Borno tun daga ranar 12 ga watan 7 na wannan shekara ta 2023, wanda zai kama ranar Laraba kenan, inda za mu yi tsawon sati ɗaya muna raba wannan magunguna kyauta a cikin garin Maiduguri. Iyakacin abin da za ka yi in ka zo Alhikima, kawai za ka yi rigista da wannan cibiyar, daga nan sai mu ɗau magunguna na duk larurar da take damun ka mu baka kyauta. Wannan tukuici ne daga cibiyar Alhikima. Za mu zo cikin jihar Yobe, cikin garin Damaturu, kuma ina amfani da wannan dama wajen gaida gwamna na Mai Mala Buni, kuma ina mai fatan alkhairi, kuma ina gaida mai martaba sarkin Fika da duk sarakunan da suke jihar Yobe. Ni Abdullahi Alhikima ina miƙo gaisuwa ta ban girma. Za mu zo cikin garin Damaturu inda za mu raba magungunan mu kyauta fi sabilillahi a nan birnin Damaturu, babban birnin jihar Yobe, tun daga ranar 25 ga watan 7 na wannan shekara da muke ciki har zuwa ranar 31 ga watan 7 na wannan shekara ta 2023. Idan ka zo kawai za ka yanki rigista ne na cibiyar Alhikima, daga nan a baka magani kyauta fi sabilillahi har tsawon wannan kwanaki 5. Zan sake zuwa garin Potiskum bayan na bar Damaturu, nan ma zan raba magunguna ne kyauta fi sabilillahi ga mabukata waɗanda suke da larurori kuma ba su da halin siyan magani. Wannan cibiya za ta faranta musu, inda za mu fara wannan aiki ne insha Allahu a cikin garin Potiskum a ranar 5 ga watan 8, wanda shine zai kama ranar Asabar, inda za mu yi aikin har zuwa ranar 10 ga watan 8, inda zai kama ranar Talata. Dama ce ga mutanen Potiskum da kuma al'umma da suke makwabtaka da garin Potiskum su zo su karɓi magungunan Alhikima kyauta. Mun tanadi magunguna akan larurori masu yawa, musamman matsalar typhoid da malaria, matsalar ciwon sanyi na mata da ma na maza, matsalar basir, matsalar olsa da ciwon zuciya, matsalar ciwon sanyi da ciwon gaɓoɓi na ƙashi, matsalar hawan jini da kuma matsalar ciwon suga. Haka kuma da ɓangaren maza masu rauni wajen iyali, da ɓangaren matsalolin aljanu, matsalolin sihiri, kai da ma matsalolin da lokaci bai ba mu dama mun faɗa ba. Mun yi alkawari Alhikima ce wacce ake karɓar magungunanta masu daraja da maƙudan kuɗaɗe. Yau ta ware wani lokaci domin faranta muku al'umma, ta baku magunguna kyauta. Ku yi amfani da wannan dama domin mu samu addu'o'i daga bakinku. Ni Abdullahi Alhikima da izinin Allah zan cika wannan alkawari in akwai rai akwai lafiya. Ina miƙa saƙon gaisuwa ga sarakunanmu na Najeriya baki ɗaya da shugabanninmu na siyasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimna'i, akramakallah, shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam, wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko, shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki idan yayi yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimina'i yake haifarwa, akramakallahu.
Ya yi hotel iman, Mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin Musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon ƙoda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina. Muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska, ina masu buƙatar yin aure, duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamar mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zurot SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank kusa da gadar dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai, FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Sannan akwai alkawari wanda muka yi mutanen Maraɗi na cewa za mu zo mu gudanar da aikin magani bayan babbar sallah da sati 2.
Bayan sallah da sati 2 shine 13 ga wata. In Allah ya so za mu yi kwana ɗai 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 har 10 muna haɗu.
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano. Rahama ta Ubangiji ce ta sa har aka gadar mana da wannan magani na HIV. Maganin HIV da nake harhinsa a halin yanzu, wasu tuntuni sun san amfaninsa, amma daga cikin masu maganin HIV akwai 'yan magani, akwai masu magani. Daga cikin 'yan maganin ne wasu sukan ƙayyade takaitaccen lokaci wannan mai cutar zai sha ya rabu da ita. Idan mutum ya sha maganin HIV ƙasa da kwana 90 bai isa ya warke ba. Har ma wasu sukan amfani da wannan kemikal ɗin ne wajen baiwa mai cutar, suna cewa ya sha shi. Amfanin kemikal ɗin a jikin jinin mai cutar HIV, lokacin da suka ƙayyade masa takaitaccen, shi kuma mai cutar yakan sa sauri da hanzari wajen ganin ya warke da wuri. Wasu suna amfani da na ruwansa kamar wannan, wasu kuma da na garinsa suke amfani suna baiwa mai cutar. To shi kemikal ɗin amfaninsa yana gurɓata mutum jini ne. In har ya gama shan maganin, in ya je asibiti aka auna a ranar ba za a ga cutar ba. Bayan kwana 2 in ya koma ya sake auna sai ya ganta. To duka namu ba irinsa ba ne ba. Cibiyar Al-Mubaraka in har ta ba da maganin HIV muna da garantinsa. Har mutum ya ƙari rayuwarsa ba zai ƙara ganin cutar HIV a jikinsa ba. Yadda Allah ya lamunce wannan maganin yake aiki a jikin jinin mai cutar sikila, yaro ko babba ko ma'aurata guda biyu, duk daɗewar cutar sikila a jikin mai ita, idan mai cutar sikila sha shi zai sha mamaki. Magani ne wanda yake ƙone cutar sikila cikin hanzari daga jikin mai ita, kuma ga daɗin sha, abin da ya ba a cewa komai. Malama Minal, sha ki ji a ɗanɗanonsa yake.
Malam, ni da ba ni da cutar sikila na sha magani?
Ƙwarai da gaske. Ɗanɗanonsa ko yaya yake?
Malam, wannan magani haka ba ɗaci ba bauri kamar zuma?
Wannan sai mai cutar ya yi amfani da shi ma ya ratsa ɓargonsa da jininsa, ya kori cutar da gaggawa zai yi mamaki. Kaɗan daga aikinsa. Yaro ƙarami na goye zai iya shansa, haka duk girman mutum mai cutar sikila zai iya amfani da shi. Da shi da na wannan jarkar duk ɗaya ne. Naira 5,000 ne kacal abin sadakarsa.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, Jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata. A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki, muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Assalamu alaikum.
Baba, ka kai mu wajen Umma.
Ina antin taku take?
Tana ciki tana bacci.
Ramla.
Abba, yunwa nake ji.
Yunwa kuma? Yunwa yake ji, ba ku ci abinci ba?
Eh.
To, ku zo mu je. Jamila! Fatima! Fati! Zo nan ke. Ai kun gama zama a cikin gidan nan. Fatima! Ba kya ji na ne wai? Haba Fatima. Wannan wace irin rayuwa ce haka? Kin bar yara a yashi a waje? A tsakar gida? Sannan gida a buɗe? Sannan kin bar su ba su ci abinci ba, wace irin rayuwa ce wannan?
Wallahi kai haƙuri Jamilu, ba da niyya na yi ba, na ɗan shiga ne in ɗan kwanta kuma sai bacci ya sace ni.
Gaskiya ne. Lallai bacci ya sace ki. To shikenan. Wa'annan yaran da ke gani daga yanzu zaman su ya ƙare a cikin gidan nan insha Allah. Tafiya zan yi da su. Saboda ba zan bari ana wulaƙanta min yara ba. Kin gane?
Dan Allah Jamilu kai haƙuri, wallahi ba da niyya na yi ba.
Eh, naji ba kuma ai haƙurin ne yasa zan ɗauke su in tafi da su. Ba su je ki ɗauko musu kayan su da Allah. Ɗauko musu kayan su. Jiki. A'a. Ana kawo yara dan samu su dan huta, amma duk inda aka je babu daɗi. Karɓo kayan, karɓo.
Yanzu tafiya da su za ka yi da?
Insha Allah tafiya zan yi da su.
Jamilu dan Allah kai haƙuri.
Kinga wallahi tallahi ba zan haƙura ba. Tafiya zan da yarana. Karɓi jakan nan kai. Ce mu ji. Ya anjima.
Assalamu alaikum. Ah. Jamilu. Ya haka kuma? Ina za ka je?
Gida zan mai da su.
Gida kuma? Yanzu fa kai min waya ka ce min in zo akwai magana da za mu tattauna.
Kaga Uzairu, wayannan yaran zaman su ya ƙare a cikin gidan nan naka. Idan kaga sun ƙara zuwa cikin gidan nan naka, to sai dai in ziyara za su zo ta rana ɗaya su koma.
To amma ni na kasa fahimta Jamilu, wani abu aka yi musu?
Amma abin da nake so da kai shine ka shiga ka je ka tambayi matarka ka ji menene ya faru.
Matata kuma? Kuma dai menene, dan Allah dan Annabi kai mun bayani yanda zan fahimta dan Allah.
Uzairu, ni ina ma fa zargin cewa duk abubuwan da suke faruwa ka fa sani. Saboda haka ni yaran nan tafiya zan da su, ba su ƙara zama a gidanka ba gaskiya, sai an jima.
Jamilu, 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 yaran nan kamar gidansu ne fa nan ya za ka zo ka raba su da gidan nan? In je in same ta. Kina ina?
Abba, menene?
Babu komai. Yanzu me za ku ci? Tuwo. Ramla kenan. Lalle na tabbatar da yanzu kina jin yunwa. Tun da nake da ke in na tambaye ki me za ki ci ba ki taɓa ce min tuwo ba. Sai daga askirin sai chocolate sai alawa sai kayan zaki. Na tabbatar da yanzu cewa kina jin yunwa sosai ko? To shikenan. Ba matsala. Rayuwa ce. Amma dai gaskiya ba a kyauta min ba. Ba a kyauta min gaskiya. Amma ba komai. Bari in je in siya muku abinci. Kin ji?
To yanzu dan Allah dan Annabi, ni yanzu da wani ido zan kalli Jamilu, me zan faɗa masa? Na hana ki wannan baccin, na hana ki. Kin ki hannuwa. Ni wallahi shine matsala ta da ki. Na hana ki wannan baccin amma kin kici. To ya zan da ki? Haba Fati.
Wallahi Hayati ba yi na ba ne ba. Yaran nan tunda suka zo gidan nan ban taɓa musu mugunta ba, muna zaune da su a waje. Sai na ɗan shigo bacci ya ɗan kwashe ni. Zan fita bacci ya ɗan kwashe ni. Kai shaida ne, ban taɓa nuna yaran nan mugunta ba tunda suka zo gidan nan.
Eh, okay, sai a bayan ido na ko? Na ce sai a bayan ido na sannan kike yi ko? Dan dai ba ke kika haife su ba, yaran nan amana ce fa aka baki. In kika cutar da su Allah yana kallon ki.
Yanzu kai ma ka yadda muguwar ce ni kenan? Ai na zaci ka fi kowa sanin halina. Kai ma ka zaci muguwar ce ni kenan.
Am kin ga Fatita, ni ba haka nake nufi ba, kin gane? Ba sai kin ki daina kukan, bari zan fahimtar da shi in dai Jamilu. To yanzu dai menene yawan kuka? Ki share hawayen gidan Allah, kin ji? Na fahimce ki, na san kawai aka sai aka saba.
Ka san ni da yawan bacci. Yaran nan muna tare da su a waje. Na ɗan shigo, na ɗan kwanta, kuma shi bacci ba a sanin yaushe ke zuwa.
To shikenan, na ce ai dai na fahimta ko. Ki daina kukan mana, haba masoyiya. Eh, zan je in samu shi ma Jamilun, za mu yi magana da shi, na san zai fahimce mu, kin ji? Kin sani ba na so.
Don Allah ka rarrashe shi ya dawo da su. Kar haka ya janyo saɓani tsakaninka da shi, kuma ka san yadda muke da Mero.
Zan je. Yes, na sani. Zan je in same shi, kin ji masoyiyata? Zan je in masa magana saboda Jamilu mutum ne mai fahimta, na san zai fahimce mu. Kin ji? To, a ɗan yi min murmushi nan. A'a, yawwa ko ke fa. Tam, yanzu bari in fitan je, yanzu dawo.
Ka dawo.
Yawwa, a ɗan ƙaran da yawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maraɗi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maraɗi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara wajen ba da ingantattun magunguna akan matsaloli daban-daban tana ƙara albishir da kuma sanarwa al'ummar ƙasar Ghana. Muna nan da ofishinmu a nan birnin Accra, a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam, nan gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. Sai kuma ofis da muka buɗe a nan Kumasi Ababo No. 2, gidan Sarkin Aski. Wannan cibiya na da babban ofishinta a cikin garin Kano, a nan hoto da Tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sai ofis ɗinmu da ke birnin tarayya Abuja, a nan Light Camp Police Station, bayan Fish Market, nan Diesel Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Wannan magani na masturbation killing zakit yana magance dukkanin wata larura da wasa da al'aura haifarwa mutum. Wannan cibiya na bada magani ɓangaren ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection komai jimawa shi, wato STD.
Wannan shine ingantaccen maganin sanyi, wannan kuma shine maganin ciwon mara lokacin al'ada.
Muna aiki da tsari na zamani, wato delivery service, wajen aika magunguna ga ƙasashen da ba a samun damar aikawa a baya, kamar su Libya, Cote d'Ivoire, Abidjan ko Europe. Duk muna aika sakonnin magungunan mu cikin kankanin lokaci da dar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan muna kiran shi prostate cleanser. Magani ne da ke magance dukkanin wata larura ta prostate da yayi datti ko ya tsuke ko kuma ya samu enlarge. Wannan magani yana magance shi, wato ya zama idan ka zo tarawa da iyalinka ruwan sha'awarka baya fita da sauri, wannan maganin yana magancewa. Waɗannan kuma akwai maganin ciwon sanyi a cikinsu da kuma mini prostate cleanser, duk ga mutanen da suke da matsala na al'aura kowace iri ce. Wannan shine sperm booster. Magani ne da ke ƙara yawan 'ya'yan halitta da kuma volume na sperm ɗin mutum. Ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sai kuma waɗannan magungunan masu fama da matsala na premature ejaculation ko kuma rashin ƙarfi ga ɗa namiji, wannan yana tasiri a wannan layin insha Allahu. Wannan ga masu fama da matsala na kankancewar gaba, wato ga maza kaɗai. Wannan magunguna ana amfani da su tsawon sati 2 gaba ɗaya. Duk wata larura da kake da ita ta al'aura, Allah zai yaye maka da Allah subhanahu wataala.
Sannu. A'a, sannu, sannu. Sannu, Allah sauƙi.
Yaya haka? Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ku ci da ku kai shi ƙasar waje. Muna da wata kyauta da Allah tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam bismillah. Bari ku gani.
Sunansa?
Sunan shi Alhaji Suleiman.
Wannan zafin ciwo ne malam.
Ka gani?
Alhamdulillah.
Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Dama alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Madalla. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Alhamdulillah, na yi wa Allah godiya da ya nuna min wannan rana yau ga iyalina sun haɗu guri ɗaya a inuwa ɗaya.
Ɗan dakata Alhaji. Yawwa, ke? Menene haka? Mu muna sama, ke kin yi tsebebe kin yi tsiriri a kan kujera ga duwawanki ga na mahaifinki, da Allah sauko daga ƙasa mana. Wannan ai ba tarbiyya a ciki, ko ba ki sauka ba ne ana magana. Awal, menene haka? Ai da bambanci tsakaninku. Ai kai yaya ne. An ce da yarinya ta sauko kuma kai ma kana shirin saukowa, ai sai a rasa waye babba a tsakaninku. Sai raini kuma ya nemi ya shiga. Ai babban ɗa magajin ubansa.
Hannatu na, amma fa kuma wannan abin da kika yi ya min daidai domin haka tarbiyya take. Tunda ita ya mace ce gidan wani zata.
Alhaji, ai ka san mu a gidanmu ba irin tarbiyyar da ba a koya mana ba. Ai ba tarbiyya ba ne a ce yarinya kamar wannan ta kai munzuli kuma su jera zama da ita da mahaifinta. Haba Rabi, ina hankalinki ya je? Ya mace yar gidan wani, ai dole ne a tsaya a ga an bata tarbiyya irin yadda ya kamata. Bai dai dace ba, bai kamata ba, amma tunda dai Allah ya sa na dawo gidan babu matsala. Alhaji, ci gaba da bayaninka.
To alhamdulillah, Yusra, ki kiyaye, ki ɗauki Hannatan kan mahaifiyarki. Yi na yi bari na bari. Dukkan ku bani da matsalar zama da ku, domin wannan zama ba shine karo na farko ba. Rabi, ina fata za ki bi Hanne yadda ya dace ki ɗauke ta yayarki. Hanne, ina fata za ki ɗauki Rabi matsayin ƙanwa, domin duk ku haɗu inuwa ɗaya ku zama cikin faranta mini. Rashin bani haɗin kai to ba ƙaramar illa ba ce, domin farin cikin magidanci haɗuwar kan iyalinsa. Ina fatan zan samu haka daga gare ku, musamman Hanne ke ce babba, da Allah ki riƙe Rabi tankar ƙanwarki uwa ɗaya uba ɗaya.
Alhaji, duk bayanin da zaka faɗa na ji bayani, kuma na gamsu da bayaninka, amma ɗan gyaran guda ɗaya ne. Magana ta Allah, kishiya bata taɓa zama 'yar uwa ba, illa iyaka dai kawai kishiya ne abokiyar zama na ɗauke ta, tunda Allah ya haɗa mu a ƙarƙashin inuwa guda ɗaya. Ni 'yar uwa ta ƙwaya ɗaya ce tilo da Allah ya sa nake da ita, wato ita ce Mero, ita ce muke uwa ɗaya uba ɗaya. Amma kishiya kawai dai Alhaji abin da kake da buƙata muna da fatan mu ga mun faranta maka rai, za a kamanta ai. Amma kishiya abokiyar zama ce Alhaji, babu zancen 'yar uwa, har ma wai ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya. Akwai gyara a cikin lamarin nan, ba za a canza tuwo suna ba. Kawai dai kishiya tana nan a matsayinta kishiya, saboda haka kanwata ba za ta auri mijina ba Alhaji. Kaga kuwa kawai dai a dai sha'ani kenan. Wai dan binni dan binni ya cuci na ƙauye ya ce a dai sha'ani.
Kuma kin ga fa haka ne Hanne, ƙanwar uwar gida ba inda za a yi ta aure mai gida. Na yi kuskure na janye wannan kalmar.
To, kun gama? Ni zan shiga daga ciki.
Iko sai Allah. To an kin shiga mu ba fasa zami ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum sana'a. Alhaji.
Sannu.
Ikon Allah Usman. Ramlat. Ikon Allah. Ku taho ɗan jikoki na. Allah sarki. Daga ina kuke haka? Alhaji.
Na'am.
Ya na gansa haka wani rakace rakace.
Daga gida muke. Babu DJ. Wata alfarma na zo in nema a wurinki da Allah.
Alhaji babu abin da zaka zo nema a wurina wanda ban maka shi ba. Sai dai in yafi ƙarfi na.
Ina so ki dawo gidana da zama domin ki ci gaba da kula min da waɗannan yaran. Duk da na san cewa mai rice ce sanadiyar barin ki gidanmu.
Haka ne, amma ita ma ba laifinta ba ne ba. Saboda lokacin na yi ƙoƙarin fahimtar da ita gaskiya, amma sai ta ga kamar bana ƙaunarta. Kuma sai na ji labarin kawai kun rabu da ita. Amma ai Alhaji Mairo tana da hankali. Bai kamata a ce an rabun ba, sai a yi haƙuri.
Babu Dije, abin da nake so da ke shine ina so ki tattara ki koma gidana da zama, ki ci gaba da kula min da waɗannan yaran su zama tamkar mahaifiyarsu tana cikin gidan nan.
To Alhaji, ina ita matar taka?
Babu Dije, idan da wannan matar tawa za ta kula da waɗannan yaran, da ba wannan magana ake ba yanzu. Ni dai abin da nake so da ke shine ki tattara mu tafi ki ci gaba da zama a gidan nan domin kula da waɗannan yaran.
Allahu akbar. Ai raba 'ya'ya da uwa ba ƙaramin hatsari ne da shi ba. Insha Allahu zan je zan kula da su. Bari in shiga in shirya.
To.
Umma Mairo, gaskiya na ji daɗin karatun nan.
Wa alaikum salam. A'a, sai ayi Bulki ne a gidan namu, san da zuwa.
Ke, ba na hana ki shiga sabgoginta ba? Eh? Ni fa ban iya munafinci ba, abin da yake cikin zuciyata shine akan fuskata.
Haba yayi Bulki. Ai ni da ita yanzu mun riga da mun zama zuri'a ɗaya. Kin ga yanzu ma fa ba yarki bace, ƴata ce, tunda ko da yaushe muna tare da ita.
Eh mana, tunda ta zama mai mutuwan zuciya, sha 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 wani bata san darajar uwarta ba. Tashi mu tafi. Ki tashi, magana nake miki, kina zaune? Zo ki shige. Ki shige kusa na ture ki.
Wallahi lamarin Nabila a gidan nan har na gaji, na gaji na sa mata ido. Idan kika mata magana minti 30 ta watsa.
Yaya, bani da su. Ni na ga farraƙu zan sa a musu. Farraƙu irin wanda zai sa su dinga ganin junansu kamar dodanni. Ba wanda zai sha'awan ya ga ɗan uwan shi.
Allah ko? Ai na san zaki aika.
Yawwa. Bismillah.
Bilki?
Yaya?
Na ke samu kashi yadda ake wahala kashi ɗin.
Wallahi ne ba ƙaramin wahala ya bani ba. Saboda ɗan zirga-zirga da wasu abubuwan da za mu yi. 400,000 kuma zan tura miki account. Ya zama na cika alƙawarin 500,000 da na ce zan baki aro.
To shi kenan Bilki, na gode. Insha Allahu aikin nan kaso 80% bisa kan Alhaji za a yi shi. Dan ni na kasa gane masa.
Kar ki damu yaya, an mun riga mun yi magana Rashida. Hatta ita kanta Mero ba ta ƙara wasu kwanaki a gidan nan ba, za ta fita.
Ni kin gane? In so samu ne ma ni so nake a haɗa har da auren Labilan nan a wargaza. Ko na samu nutsuwa a cikin zuciyata.
Ba za a yi haka ba. Insha Allahu za a raba su. Yaya?
Na'am.
Na zo nima da wata alkhairi.
Masha Allah. Ai abin alheri shi muke fata. Me ya faru ko kuma me ce me yake shirin faruwa?
Maganan dai Lela ne.
Lela? Me sunan mamanmu? Wanda muke buri ya samu ne ko kuwa?
Wuce nan yaya. In takaita miki labari, Lela ta fito ta gaya mini Ahmad take so.
Wannan Ahmed kenan.
Ahmad na waje na yayanta.
Dukkanin larurar da ta damu al'umma aka yassa yadda za a yi. Idan aka zo cibiyar Shifa'u Islamic Center za a samu waraka bi izinin domin ita ce ake walakani da raba gardama.
Aminci ya ci gaba da tabbatuwa a gare ku. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center.
Waɗanda suke Najeriya da Nijar za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin. Waɗanda suke Kamaru, Libya za su iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye ta waɗannan lambobin. Haka zalika cibiyar Shifa'ul Medicine Islamic Center tana tura magani a duk inda kuke a duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Wannan nasara ce daga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa muke ba da magani na cutar HIV har ma ake samun waraka gabaki ɗaya a cikin sati 2.
Mutane da dama sun zo cibiyar Shifa'ul Islamic Medicine Center sun karɓi maganin cutar HIV kuma dukkaninsu sun warke a tsakanin sati 2 garanti.
Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis. Hepatitis akwai type A, type B ko kuma type C. A cikinsu type B ya fi illatarwa sosai. A cikinsu kuma akwai chronic, akwai kuma crisis. Wato chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba har ma yake kashe masa jiki, yake fitsarinsa yellow da kuma zawo gabaki ɗaya.
Ina masu fama da istimna'i, ma'ana masu biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Idan ka kalli mai aikata istimna'i, kai ka ce sihiri aka yi masa ko son. A hankali a hankali zai riƙa nasassa, ya riƙa haifan masa da yawan mantuwa.
Istimina'i tana jawo matsala ta kankancewar gaba, tattarewar fata. Kai idan ka kalli mai istimna'i in har bai daina ba ya kusa rasa idanuwansa. Kuma dukkaninsu akwai magungunan da muke ba da kuma a warke gabaki ɗaya daga wannan cutar insha Allah.
Ina masu fama da ƙanƙancewar gaba ko saurin inzali ko kuma rashin haihuwa.
Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyin ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Muna da magunguna barkatai. Ku dai ku tuntuɓe mu dangane da magance dukkanin irin cutar da take damun ku.
Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji cikin Uwar Sauran Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin junction ɗin Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Beni El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block cikin AA Rano Plaza a saman Beni. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso za ku same mu a Line Canal Truwa STV, Line Rainfall de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen Libya cikin Misrata.
Za mu zo Libya bayan sallah da sati ɗaya insha Allah, har zuwa garin Misrata. A nan ne za mu buɗe ofis ɗinmu insha Allah.
Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye.
Wannan shine akawun ɗinmu na kamfani, kuma muna tura magunguna ko a ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Lawal Ahmad Jamilu a cikin fim ɗin Kishiyata. Wannan fassa a Kishiyata season 4 kenan na yan downloading ne, wanda yan downloading kuke saya ku makale a shagon ku domin ku zinka saukewa kuna cin gashin kanku, kuna cin halakun ku. Duk wani downloading da bai da wannan fasta to ya sani idan aka kama shi yana tura Kishiyata to za a ɗauki tsauran mataki a kansa, kuma kada ya kuka da kowa, ya kuka da kansa. Wannan ita ce fasta ta Kishiyata, kuma gashi nan Abba ɗan Ujile da kuma Mai Siga duk kun san dai inda kuke saya, su ne waɗanda ake sayan wannan posta a wurinsu. Wannan ya zama kamar receipt da za ku iya makalawa a shagon ku, ku sauke fim ɗin Kishiyata, ku ringa tura wa mutane kuna cin halin. Saboda haka a Kishiyata kenan season 4 insha Allah tana nan, ku je ku neme ta a kasuwa. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.